Ranar Litinin 7 ga watan Yulin 2024, shahararren malamin addinin Musulunci kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya Ɗahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 a duniya. Ga wasu muhimman abubuwa game da tarihin mashahurin malamin. An haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne a ranar 2 ga watan Almuharram shekara ta 1346 bayan hijira. Ya fara karatunsa a wurin mahaifinsa, inda ya haddace Alƙur'ani kafin ya shekara 20 a duniya. Ya ci gaba da karatunsa na addini a wurin manyan malamai a gida da wajen Najeriya. Sheikh Ibrahim Inyas ya kasance babban malaminsa. Ɗahiru Bauchi ya samu ilimi mai zurfi kuma ya ci gaba da tafiyar da rayuwarsa wajen hidimar karatu da karantar da Alƙur'ani da sauran darussan addinin Musulunci. Ya samu karramawa a matsayin gangaren a fannin haddar Alƙur'ani mai girma, sannan kuma ɗaya daga cikin manyan masana tafsirin Alƙur'ani mai girma a duniya. Shehun malamin ya shafe shekaru 76 yana gabatar da tafsirin Alƙur'ani, inda ya fara a jihar Bauchi tun shekarar 1948. An fara yada tafsirinsa a gidan rediyon jihar Bauchi a shekarar 1976, kafin daga baya gidan rediyon Najeriya Kaduna ya fara yadawa a shekarar 1980. A halin yanzu kafofin yada labarai da dama a arewacin Najeriya suna yada karatuttukansa, musamman a cikin watan Ramadana. Babban malamin na da 'ya'ya kimanin 100 da jikoki 406 da tattaɓa kunne guda 100, waɗanda su ma suka gaje shi a fannin haddar Alƙur'ani. Abin sha'awa shine 78 daga cikin 'ya'yansa da jikokinsa sama da 199 da tattaɓa kunne 12 su ma sun haddace Alƙur'ani haɗi da ilimin boko da addinin Musulunci. Sannan akwai ɗalibansa sama da 140,000 da suka haddace Alƙur'ani a ciki da wajen Najeriya. Sheikh Dahiru Bauchi ya gudanar da aikin haji sau 55 da umra sau 205 a rayuwarsa. Malamin ya samar da gidaje kimanin 1,000 a jihohin Bauchi da Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya domin 'ya'yansa da almajiransa su zauna kyauta. Sannan ya samar da makarantun Islamiyya da dama a arewacin Najeriya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shahara da hikimar yin wa'azi wanda ya sa mutane da dama suka musulunta, musamman a watan Ramadan. A halin yanzu shine mataimakin shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya.